Assalamu alaikum masu sauraro. Idan kuna biye da mu, muna cikin littafin nan mai suna Taskar Ajali, littafi na 3, wanda mun karanta muku babi na 11. Idan ba ku manta ba, a babi na 11 ya ƙare ne a inda aljani Lafwas ya duro kusa da Yazirina, ya zara takobinsa, ya dube ta ya ce, to a nan babi na 11 ya ƙare, yanzu za mu shiga babi na 12 kenan. Littafin Taskar Ajali, littafi na 3, babi na 12. Ya nuna Yazirina da ita ya ce, kina da son cewa akwai inda za ki iya zuwa ne ki ratse mini a cikin wannan duniya? Ina mai shawartar ki da ki ɗauko waɗannan taswirori guda biyu da ke wajenki ki bani na kai wa uwar gidana Muznera, wato ‘'yar uwarki, idan har kina son ki tsira da rayuwarki. In ba haka ba kuwa zan kashe ki a banza. Duk wannan bayani da aljani Lafwas ke faɗi, Mujahid da ke cikin ƙorama ya tsaya cak yana sauraro. Don haka lokacin da ya ji batun aljani Lafwas na ƙarshe, sai ya tari numfashinsa ya ce, kai Lafwas, ka yi babban kuskure har da kake tunanin cewa za ka iya raba Yazirina da waɗannan taswirori guda biyu. Don kai ma ina mai baka shawara da ka cire hannunka daga cikin wannan lamari domin ya fi ƙarfinka. Aljani Lafwas ya buɗe baki zai maida wa Mujahid martani, sai Yazirina ta sake tarar numfashinsa ta ce, a yanzu haka ga Salira a nan ta taho nan, kuma nan da cikar rabin sa'a za ta iso tare da Boka Matawus na birnin Yemen da dakarunsa guda 1000. Shin yanzu za mu ci gaba da yaƙi ne ni da kai kafin su iso, ko kuwa za mu jira ne su iso mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi Salira mu kashe ta domin mu kwafe taswira ta uku, sannan ka kashe ni ka haɗa taswirori guda ukun ka kai wa uwar gidan naka? Ko da jin wannan tambaya sai aljani Lafwas ya kama ɗuru-ɗuru, ya rasa abin da zai yi wanda zai fishe shi. Haka dai suka yi cirko-cirko su duka. Ko da Mujahid ya ga aljani Lafwas ya kasa yanke hukunci, sai ya dube Zirina ya ce, ki zo kawai mu gudu mu bar wajen nan, domin idan muka bari Salira ta zo nan ta riske mu, tamu ta ƙare, domin wannan karo ba za mu iya tsira daga sharrinta ba. Saboda na san cewa Boka Matawus zai iya yin magani na, kuma kin sani cewa ni ne kaɗai wanda zai iya tsirar da ke. Ko da jin wannan batu sai Yazirina ta dubi Mujahid cikin alamun tsananin mamaki ta ce, ashe dai kai ne bakon jarumin da aka tabbatar mini da cewa za ka iya kuɓutar da ni daga sharrin Salira. Shin kai ne ɗan baiwa mai sa'a da rabo bisa duk abin da ya sa a gabansa? Ko da jin wannan tambaya sai Mujahid ta ce, tabbas ni ne, amma dai ki ɗauki shawara ta in dai kina son ki tsira da rayuwarki. Yazirina ta ce, ni ban damu da rayuwata ba, muddin gudun banza zan yi wanda babu kuɓuta kuma babu tabbacin tsira. Kai me yasa ba za ka gudu ba tunda kana son ka tsira da rayuwarka? Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya risina ya ce, abin da yasa ba zan gudu ba na barki ba shine tun ranar farko da na fara haɗuwa da ke, duk da cewa ina matuƙar tsoronki, na ji kuma na kamu da tsananin sonki, irin son da nake jin kamar zan iya salwantar da rayuwata domin taki. Saboda haka ni yanzu zan zaɓi na mutu tare da ke a nan wurin, idan kuma za mu tsira to mu tsira tare. Kwarjin wannan batu sai Zirina ta kamu da tsananin mamaki, kuma nan take ta ji ta kamu da tsananin son Mujahid. Bata san sa'ad da ta ji ƙwallar farin ciki ta cika mata idanu ba, saboda Mujahid ne saurayi na farko a duniya wanda ya taɓa furta mata kalmar so gaba da gaba. Kafin Yazirina ta buɗi baki ta ce da Mujahid wani abu, sai kawai Mujahid ya ga wata igiyar tsafi mai kaurin gaske ta kanannaɗe shi daga ƙasan ƙafafunsa har izuwa kan ƙirjinsa. Ta ɗaure shi tamau yadda ko motsin kirki ba zai iya yi ba. Kawai sai ya jiyo sakuwar dawakai suke a bayansu, suna waigawa suka yi arba da Salira. Boka Matawus da dakaru 1000 a sukwane sun durfafo kansu, kuma tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 20 ba. Ko daga nan hakan sai aljani Lafwas ya dubi jaruma Yazirina ya ce, yanzu mun zama abokai kuma 'yan uwan juna, don haka ina son mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ni da ke mu yaƙi Salira. Kada ki damu da Boka Matawus da sauran dakarunsa, ina da maganinsu. Masoyanki dai Mujahid, ban san yadda zan yi na iya kwance igiyar da ta ɗaure shi ba, sai dai bayan wannan yaƙi idan mun tsira da rayuwarmu sai mu nemi mafita. Aljani Lafwas na gama faɗin hakan sai shi da Yazirina suka daka tsalle sama.
Suka kai wa Salira mugun hari a lokacin da take bisa dokinta. Ko da ta hango su a sama sun taho kanta, sai ita ma ta daka tsalle sama daga kan dokinta cikin matuƙar zafin nama ta doki kirazansu, suka faɗo ƙasa a galabaice suna sosa kirazansu sakamakon mugun zafin da suka ji. Amma sai suka miƙe tsaye zumbur a tare, suka riƙe takubbansu da hannayensu biyu suna masu gyara tsayuwarsu. A daidai wannan lokaci ne ta dubi aljani Lafuwas da Yazirina ta yi musu wani ɗan guntun murmushi, sannan ta ce, yanzu ku a tunaninku kuna ganin cewa za ku iya da ni ne? To ai shi kenan, masu iya magana sun ce ba a ƙwace wa yaro goruba, don haka sai ya gwaguya ya ci iya cikinsa duk da cewa ba shi da haƙori, kuma inda babu ƙasa a nan ake gadamar kokowa. Tabbas yanzu nan zan gama da ku na cika burina. Kafin aljani Lafuwas ko Yazirina ɗaya daga cikinsu ya ce wani abu, tuni Salira ta zara takobinta ta daka tsalle sama ta dira a tsakiyarsu, suka rugunsume da azababben yaƙi. Nan fa ita kaɗai ta zame musu alaƙaƙai, ta ƙuntata su, ya zamana cewa da ƙyar ma suke iya kare hare-harenta, amma ba sa iya maida martani. Hakika mai ƙarfi sai Allah ya isa, kuma duk wanda ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Ana fara wannan gumurzu, Yazirina da aljani Lafuwas suka raina kansu, suka tabbatar da cewa Salira ta fi su ƙarfin damtse game da iya yaƙi nesa ba kusa ba, domin bambanci a bayyane yake. Shi ko Matawus sai ya tafi zuwa inda Mujahid ke tsaye a ɗaure cikin igiyar tsafi, ya dube shi ya bushe da dariya, sannan ya ce, rana da yawa ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Yau shekara 5 kenan mai gidanka Boka Kaisus yana turo ka har gidana kana yi mini sata, na kasa kama ka, amma yau gashi ka faɗa tarko na a sauƙaƙe. To masu sauraro, waye zai sami nasara a wannan baƙin gumurzu da ake yi tsakanin Salira da su Yazirina? Ina labarin manyan sarakunan duniya, kuma wani mataki suka ɗauka akan Yazirina da Salira? Yaya soyayyar Yazirina da Mujahid za ta kasance? Shin Mujahid zai tsira daga sharrin Boka Matawus? Yaushe za a tafi kogon taskar ajali? Kuma waye zai iya ɗebo wannan dukiya ta marigayi Boka Salmara? Ina labarin Basma mahaifiyar Yazirina? Marubucin littafin ya ce mu haɗu a Taskar Ajali littafi na 4 don jin ci gaban wannan labari. Sai ni da na karanta muku littafin Najib Ishaq Sale nake cewa masu waro da fatan kun ji daɗin wannan ƙayataccen littafi mai daɗin.
Domin samun wasu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam.